Salamu alaikum, hello guys. Idan ka san kai matashi ne ko matashiya, matashiya, lo, to idan ka san kai matashi ne, wannan video zai taimaka maka sosai. Don haka ku tsaya ku kalla wannan video tun daga farko har ƙarshe, domin wannan video zai taimaka muku sosai a rayuwa. So sannan especially waɗanda suke shekara daga 18 zuwa 35, wannan video din nasu ne. Kamar yadda kuka sani, gwamnatin Najeriya suna son su tallafa wa matasa. So a wannan video zan nuna muku wani abu wanda ya fito kwanan nan, kuma limited ne, zai iya karewa nan take, saboda ina ganin on 20, ban samu labarin da wuri ba, on 23rd na wannan September din da nake magana wannan abu zai kare, limited ne. Don haka kakka bari a bakka a baya. Amma kafin na fara bayani, ka daure kai sharing wannan video. Idan kana kallo ne a TikTok ko kana kallo a YouTube ko Facebook, ka daure kai sharing wannan video yanzu yanzu nan, ko ki daure ki sharing wannan video domin ya taimaka wa ɗan uwa daban-daban, mutane daban-daban, especially waɗanda suke Nigeria. Kamar yadda kuka sani, an fitar da wani abu, wani wanda wasu ɓangaren Project T-Max, suna kiran shi Project T-Max, wasu technical vocational education training ne wanda za a yi a wasu ƙasashe da a wasu state da ke Nigeria, wasu state wanda yana akwai haɗin gwamnati a ciki. So wasu skills ne, wasu training za a ba wa matasa waɗanda suke daga shekara 18 zuwa 35, zuwa 35 kenan. Wannan training ne mai mahimmanci sosai, saboda yawancin courses kai idan ka gama wannan training din za ka fara samun kuɗi, dan uwa, za ki fara samun kuɗi sosai sosai sosai, ba kaɗan ba gaskiya, saboda skills ne wanda za a ba da masu mahimmanci, training ne kuma free training. Sannan a ƙarshe kuma za a baka ma kyauta, za a baka certificate, za a baka, za ku yi internship, wato za ku yi aiki tare da wasu public sector ko private sector, za ku yi aiki da mutane daban-daban. Don haka wannan video zai taimaka maka sosai. So kun ga idan a wannan a yau wannan mai sunan shi, a wallpaper ɗina na sa "You can do it". To kowa ma zai iya yi ne, kowa ya kai. Idan dai kana Nigeria kuma kana wannan state ɗin da zan ambata, to wannan video zai taimaka maka. So wannan video mun kawo wannan video daga tashar AJY Media ne wanda ke YouTube. Muna da channel a YouTube wanda duk mai so zai iya zuwa ya subscribing ga channel din, saboda ya dinga samun ilmomi daban-daban. Muna koyar da abin da ya shafi graphics, abin da ya shafi yadda za ka yi amfani da applications, internet, komai duk ana yawancin abin da ya shafi abin da za ka sami ilimi sosai kuma ka samu kuɗi online. To wannan channel din abin da suke koyarwa kenan. To yanzu mu je zuwa kan video din. Wannan program ne wanda aka fito da shi wanda zai taimaka wa mutane. Zan nuna muku yadda za ku yi rijista a ƙarshen video ɗin nan. Saboda haka zan ije muku link a description. Wanda suke kallon mu daga YouTube, zan ije muku link a description saboda ku samu ku yi downloading wannan page, wannan saboda ku samu ku yi rijista na wannan abun. Program ne wanda aka fito da shi wanda za a koyar da matasa abubuwa da suka shafi abubuwa kamar haka. Saboda a cikin program ɗin sun lissafa, wanda da haɗin gwamnati ne, ba wai private abu ba ne ko wani abu wanda no, da haɗin gwamnati ne wannan abu. An fitar da wasu programs wanda za a koyar da matasa wasu skills, digital skills zan ce. Akwai digital skills, akwai komai ma, akwai yawancin abubuwa. Za ka zaɓi wanda kake so. In ka yi selecting wanda kake so, sai ka yi register, kuma free ne, kuma physical abu za a koyar da mutane, ba wai za a koya maka online ba ne, no, duk gaba da gaba za a koya maka wannan abubuwan. Daga cikin skills ɗin akwai skills sun kai goma sha nawa ne nake ga, ko 10 ne. Akwai ICT, abin da ya shafi ICT za a koyar da za a koya maka. Sannan abin da ya shafi automobile za a koyar da kai, furniture works, welding and fabrications za a koyar da kai, plumbing and fittings, tiling and interlocking, su abin da ya shafi electrical installations, abin da ya shafi solar installation and maintenance. Akwai photography and cinematography. Wow, so wonderful! Duk kowa zai iya yin wannan abu. You can do it, dan uwa. Photography, yawanci matasa ya kamata ma su shiga photography, cinematography, abin da ya shafi video, duk abin da ya shafi video da sauransu, cinematography kuma hoto, kun san hoto. Sannan na san mutane za su yi yawa sosai ana. Akwai abin da ya shafi graphic designs, abin da ya shafi fashion design, abin da ya shafi tailoring, beauty care, abin da ya shafi cosmetics, me suke ce mishi, cosmetology, yawa, cosmetology. To wannan abu zai duk wannan courses ɗin da kuka gani, skills ɗin za a ba mutum free, babu ko naira 5 da zaka sa, kuma za a koyar da kai physically. Daga cikin akwai waɗanda state ɗin da aka ce su ne za su iya yin rijista, ba kowane state ba ne, matsalan kenan. Daga cikin state ɗin akwai Kaduna, 'Yan Kaduna suna ciki. Sannan akwai Nasarawa. Idan ma ka san akwai ɗan uwanka da ke Kaduna, to ka yi sauri ka mai sharing wannan video saboda ya samu ya yi rijista, idan kana son ɗan uwanka da alkhairi kenan. Sannan akwai Nasarawa, akwai su Edo, su Gombe, su Lagos, su Ogun, su Enugu. Waɗannan su ne state ɗin da aka ce for now wanda za a taimaka wa mutane a cikin state ɗin. Kuma kowane local government da kake ciki za ka iya. Idan kana Kaduna, kana Kaduna South, Kaduna North, Kaciya, Makarfi, ina ne, duka state, duka local government ɗin za ka iya zuwa inda za a yi training ɗin. So sannan akwai requirement waɗanda ake buƙatar mutum ya samu kafin ya iya shiga training ɗin. Shine limit age, shine dole sai ka shiga sai kana shekara 18 zuwa 35. Su ne kaɗai waɗanda za su iya rijista da wannan program ɗin. Sannan dole ka zama kana zaune a ƙasan ne, a state ɗin. Idan misali kai ɗan Kaduna ne, to ka zama kana zama a Kaduna sosai, to saboda physical abu za a yi. Sannan dole ka zama za ka iya attending dukkan full course ɗin. Kar ka ce kana makaranta kuma ba wannan uzurin. Dole sai ka zama za ka iya attending full course ɗin gaba ɗaya, course ɗin da za ka yi, duk wanda ka yi selecting, dole ka zama za ka iya. Sannan dole ka zama kana jin Turanci kuma kana iya rubutawa da Turanci. To wannan shine, ba kowa zai ba kowa ba, ba na Hausa bane, ba Fulani bane, ba Yoruba bane. Dole sai kana jin Hausa, kana jin Turanci da kuma kana iya rubutu da Turanci, saboda da Turanci za a yi wannan abu. Gwamnati sun fitar da shi ne saboda a taimaka wa mutane, kamar yadda gwamnati suka ce za su fitar da mutane daga talauci, mutane wajen miliyan 100 Nigerians by 2030 za a fitar da su daga poverty ko. To shi yasa aka fitar da wannan. Yana daga cikin abin da zai taimaka wa matasa saboda su samu aikin yi. Sannan abu mai ban mamaki wanda zai taimaka shine akwai abubuwan da suka ce za su bada a ƙarshen wannan program ɗin. Shine duk wanda ya zama successful participant, ya gama wannan program ɗin, ya gama, ko misali ka zaɓa photography ko abin da ya shafi cinematography, ka gama course ɗin nan baki ɗaya, to za a baka certificate wanda ko ina za ka iya zuwa da wannan certificate ɗin. Duk duniya, ko ina za ka iya zuwa da shi. Morocco za ka iya zuwa da shi, Niger za ka iya zuwa da shi, ko ina za ka iya nuna ka ce, "Eh, ni photographer ne," ko kuma ke menene, cosmetology ja ne, to ko kuma beauty care ne, kin karanta beauty, ko kai fashion designer ne, ko ke fashion designer ne, ko tailor ne, ko kuma tailor ce. To ko ina zaki iya zuwa da wannan certificate din. Sannan sun ka ce daga cikin abin da za su bada shine za a zaɓa wasu student, za a zaɓa wasu participant waɗanda suka yi su yi internships, kaman su yi aiki tare da, ban san internship, kaman su yi aiki tare da abin da ya shafi private sector da kuma public sector organization. Za ku yi aiki tare da kaman private, wani organization na private da kuma wani organization na public, na gwamnati kenan misali. To sannan abu na ƙarshe wanda za a taimaka ma duk wanda ya yi wannan program shine akwai starter packs da za a ba kowane participant. Za a yi selecting, ina ganin selecting wasu participants ne, ba kowa bane kila za a ba wasu. Kamar misali yanzu ka karanta photography, misali zan baka, kila a ce za a baka kyamara wanda za ka yi amfani da shi bayan ka gama wannan course din. Za a baka kyamara da za ka yi amfani da shi, ko kuma ka karanta abin da ya shafi tailor, za a baka keken ɗinki, to makamancin haka. Wannan za a yi selecting wasu, ba kowa bane a cikin waɗanda suke karatu ma za a ba. Sannan abin da ya sa ma na ce a video na farko, a video tun daga farko na ce limited participant ne, limited members ne za su iya shiga wannan. Kawai 15,000 za a ɗauka a kowane state inda na lissafa. 15,000 ne. Idan in suka wuce haka, to ba wani wanda za a ɗauka. Saboda haka wannan abu garaɓasan sai ka haɗa da addu'a kawai, Allah ya taimake ka ka zama cikin waɗanda za ka samu ka shiga cikin. Sannan sun ba da lambobin wayansu da sauransu. Sannan akwai requirement na internship ma da starter pack da wanda za a ba. Idan misali yanzu za ka shiga internship, za ku yi aiki tare da misali public sector ko private sector, ko kuma a baka ma wani misali starter packs kamar yadda na ce kyamara da sauransu. To akwai abin da ake so sai ka cika, su ne at least sai ka zama 90% attendance, kana da attendance 90% kullum kenan, kana zuwa akalla ce kullum kana zuwa 90%. Sannan dole ka zama active a class, ka zama active, tambayoyi da sauransu, active dai kawai, kun san active. Sannan abu na gaba shine dole mutum ya bi dokan da suka sa, doka da oda ko Rules and regulation na class ɗin dole ka bi. Sannan dole participant performance in assessment, dole ka zama ka samu assessment sosai da kuma na project da menene. Sannan ka zama ka gama course ɗin baki ɗaya, ka zama kuma ka gama dukkan kowane assessment da za a ba da, duka ka cika su. So idan ka cika waɗannan abubuwan duka, za ka zama kai ma kana cikin waɗanda za ka iya zuwa internship ko kuma a baka starter packs duka insha Allah. Sannan wannan idan kuka je yanzu, wannan na gani a page ɗin shi gwamna ne, Governor Nasiru El-Rufai da suka sa. So idan kuka je page nashi ma za ku gani, za ku ga Tmax. To za ku gani. Sannan link ɗin zan ije kamar yadda nace a description saboda ku samu. Kuna danna kan link ɗin, zai kai ku direct zuwa page nasu wanda za ku yi register. Sai ku yi register, ba wahala. Shiga ma Google ɗina ko Chrome browser ka shiga yanzu ma za ka iya yin. In kuka shiga yanzu, gashi nan, kun ga registration, ga page ɗin nan, "Registration is closed for Lagos and Ogun State." To waɗannan duk wanda suke Ogun, to kun ga kenan su ma Kaduna da Nasarawa su suka rage, ko in ce su ma za a yi closing nasu 23rd na wannan watan September. Sannan Gombe and Edo ko Edo su ma za su zama su za a faɗa lokacin da za su fara. Yanzu kawai abin da za ka zo sai ka sa first name ɗinka, ka sa surname, email, phone number, duk kowa zai iya, tunda an ce duk sai ma wanda yake jin Turanci da wannan. Kaga kenan ba ma sai mun shi dalla dalla ba. Local government, duk ba wani wahala. Sai ka zaɓa skills, ga inda za ka zaɓa skills ɗin da kake so. Kun gani abin da na lissafa. Idan ka duba ga skills ɗin nan: web development, mobile development, graphic design, animation, duk ban ma faɗa wayan nan ba ko. To coding su ne abin da suka shafi duk ICT ɗin ne. Cyber security, photography, cinematography, tiling, solar installation, welding da sauransu. Duka mutum zai iya selecting kowane ɗaya. Ɗaya ne za ka iya selecting, ba za ka iya selecting biyu ba. To kun gani, nice one. So za ku iya register yanzu yanzu nan, ku fara registration. Mu je gaba insha Allah. Sai mun haɗu a Tmax ko a program na Tmax. Wassalamu. Kar ku manta ku yi subscribing ga channel ɗin nan namun ta AJY Media, sannan ku yi liking ga video ɗin nan, sannan ku daure ku yi sharing ga 'yan uwa saboda su ma su amfana waɗanda suke nesa. Ku yi daure ku yi musu sharing wannan video ko link ɗin video ɗin saboda su kalla su amfana. Sai mun haɗu a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.